Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Nafisa ta ce, wuri yana ta ƙurewa, ban ji kayi maganar kayan suna ba. Shatima ya ce, Anti Momiyo bata zo ba? Ta ce, a'a, bata zo ba. Ya ce, za ta zo ta kawo miki kaya ki zaɓa, kala uku ki ɗauka, Aliya ma ta bata guda ɗaya. Nafisa ta ce, kaya irin na Amna kawai za a kama, ko ba ita ce ta kama ta ba. Ya ce, ban san inda suka sai kayansu ba. Nafisa ta dube shi cike da zargi, kawai dai ka ce ita kayi mata kaya irin nasu na masu hali, ni kuma kayi min na daidai ni. Ya tausasa murya da nufin kwantar mata da hankali ya ce, Nafisa, idan na faɗa miki cewa ban yi wa Amna kayan fitar suna ba za ki yadda? A cikin kuma littafin nan ne na Rana Ɗaya wanda Halima ke mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ta sake haɗa rai, ba zan yadda ba gaskiya. Ya ce, to ban yi mata ba, kuma ita da kanta ta ce in bar shi. Ta turo baki, ni dai a yi min adalci atu. Ya ɗan ɗaga murya don nuna jin zafinsa, kina sa ran zan cuce ki kenan? Ta shiru. Ya ce, to na gode. Ya miƙe ya kwantar da yaron akan gado ya yi ficewarsa. Suka yi kicibis da mama, ta fito kicin da flask na ruwan zafi. Za ta je ɗakin mai jego. Ta ce, ba dai har ka fito ba, ga abinci can Hamida za ta kama ka. Ya ce, na ƙoshi mama, Nafisa ce ta ɓata min rai. Ta ce, Nafisa ko? Ta aje kayan tare da faɗin, zo nan. Ta shiga ɗakin sa Hamida, ya faɗa mata duk yadda suka yi. Ya ce, mama, Amna ban sai mata kaya ba saboda ta ce kuɗin abincin da zan bata ya yi kaɗan, kuma bata son a ce na kasa. Ya faɗa mata duk yadda suka yi da Amna. Mama ta ce, kai Nafisa, kishi yana son ya maida ta mai hassada. Ta dubi Shatima, kana ji ko baba, ka kwantar da hankalinka, shirme ne ma idan ta ce za ta haɗa kanta da Amna. Abin da za a yi, idan Momiyo ta zo ta kawo kayan, to ka zaɓi wanda ranka yi maka kuma daidai ƙarfinka ka siya. Batun abinci kuwa babu takura, duk abin da Allah ya hore shi za a yi. Duka yaushe aka gama waccan sabgar? Mu ne fa iyayenka, mu ne masu yi, don Allah ka kwantar da hankalinka, ka ji ko? Ya ce, balle ma ita ma zan mata komai da yadda Allah, na fi son ta kwantar da hankalinta. Mama ta ce, babu komai, ka kwantar da naka, ita ma za ta kwantar da nata hankalin. Ta so ya ci abincin, ya ce ya ƙoshi. Gidan Hajiyar shi ya wuce, tana zaune a falo, ya gaida ta. Ta ce, zuwan kenan? Ya ce, a tunin na zo daga gurin su Nafisa miki. Ta ce, to ka sallame su ko? Ya ce, abin da na je kenan, Anti Momiyo bata kai mata kayan ba ma. Ta ce, ni dai kai mata komai kamar yadda ka yi wa Amna, ba na son kai rashin adalci tsakani, bari wasu zantuka su shigo, Allah ma ba zai barka ba. Ya ce, insha Allahu ba zan canza daga tarbiyyar ki ba Hajiya, kuma Amna kuɗi na bata. Shine na so Anti Momiyo ta zo ta kawo kayan da na san ko na nawa ne ta ɗauka, sai in bata sauran kuɗin kamar dai daidai adadin kuɗin da na ba Amna. Hajiya cikin gamsuwa ta ce, to ka kira Momiyo ɗin kawai mana. Ya ce, to bari in kira ta. Bayan sun gaisa ya ce, anti, ashe baki kawo mata kayan ba? Ta ce, kai dai bari Shatima, autana ne bashi da lafiya, ka gan shi nan yanzun nan na gama bashi magani, ya gama kuma kwarara amai. Shatima ya ce, Allah sarki, to Allah ya bashi lafiya, ya za a yi kenan? Ta ce, gobe insha Allahu zan zo in kawo mata. Ya ce, uku za ta ɗauka, ‘yan nawa nawa ne kayan? Ta ce, atamfa 25, leshi kuma 35. Ya ce, to ɗauki leshi guda ɗaya, atamfa biyu, nawa kenan? Ta ce, 85. Shatima ya ce, to a bata haka, sai ita kuma Aliya a bata leshi guda ɗaya. Ta ce, to ‘yar gidanka fa? Bar ta wannan, ba lalle ta zo sunan ba ma, kuma ga biyan kuɗin makarantarta. Gaba ɗaya kuɗinki zai zama 110 ko? Ta ce haka. Ya ce, to za a dai ɗaga min ƙafa ko? Ta ce babu komai. Bayan sun yi bankwana ya dubi Hajiya, cikin 150 an cire 85, saura nawa? Hajiya ta ce 65. Ya ce, shi ne abin da zan ba su su yi girki, domin Amna ma 150 na bata. Ta ce, na ji kana a ba Aliya leshi, ita gudar fa? Shatima ya ce, ƙyale ta, ba dole ma ta je sunan ba. Hajiya ta yatsa na fuska. Ni dai ba na son a je suna a ce ni ce ba na yi da waccan. Shatima ya ce, ga kuɗin makarantar ta, sannan ta shiga Islamiyya da hadda kwanan nan. Hajiya ta a baki tare da faɗin, ku dai kuka sani.
Ya miƙe, bari in leƙa gidan Munir in wuce. Ana gobe suna Salma ta koma gurin Aliya. Don ranar ɗakin Aliya ya kwana. Ta ce, don Allah anti, kin ko tambayar min zuwa gidan suna? Aliya ta baki, na manta sam, amma bari dai ya dawo. Duk da haka Salma ta tura mishi saƙon cewa za ta je kitso da lalle a maƙota. Oke kawai ya tura mata. Aliya dan ta nuna ma Salma gadara. Bari ta sai da Shatima ya dawo ya shiga ɗakin Salma, sannan ta biyo shi za ta tambaya mata unguwa a gabanta. Kai tsaye ta shiga ɗakin Shatima, yana zaune a tsakiyar katifa yana aiki da laptop. Ta zauna a bakin katifa tare da faɗin, sannu da dawowa. Ya amsa, sannan ki, kafin ki ji daɗin zama ki ɗan haɗo min shayi. Ta ce, to mijina, ko kwanciya na ji daɗi ai dole in tashi in haɗo maka shayi. Ya ce, yau dare zan raba ina aiki, don ina da aiki, gashi za mu yi sammakon tafiya Zaria saboda taron suna. Ta ce, yau wa dama na zo ne in maka magana akan ya kamata Salma ta je sunan nan. Fi sabilillahi yarinyar nan bana jin daɗin yadda kake mata. Kaga ko zanin nan da ka sai min ita baka sai mata ba. Ban so ba, na yi shiru ne kawai. Ya ce, ki bar wannan zancen. Ta ce, na bari, yanzu dai ina son dan Allah ka batta goben sai mu tafi tare. Zai yi magana ta ce, dan Allah ni za ka yi ma wannan alfarmar. Ya ce, shi kenan, ta ci albarkacinki. Ta ce, na gode. Ta jima sannan ta fito ta samu Salma saune a falo. A hankali ta ce, ki shirya za ki je. Salma ta ce, na gode anti. Salma bata ji komai ba da ta ga Aliya ta saka sabon leshi irin na mai jigon. Sun yi armashi duk da bai kai na Amna ba, amma taro ya yi kyau tun da an tashi lafiya. Kwanansu ɗaya suka dawo. Kwanci tashi masu jego suka yi 40, sai da Nafisa ta gama za ga dangi sannan ta dawo. Jaji kuwa gurin antinta sai da ta kwana 2. Anti Maimuna ta sa aka haɗa mata 'yan gara masu kyau. Dama da suna cewa ta ba za ta ba ta komai ba da sunan gudunmuwa. Ta ce za su haɗu idan ta yi 40. Tun a lokacin ma ta haɗa mata wani tsimi wanda take sha a cikin jego. Don haka Nafisa a shiryenta ta dawo. Amna kuwa sai da ta yi wata 2 da kwanaki sannan ta dawo. Lokacin ne aka gama zuba zama. Aliya ta soma shige ma Nafisa kafin dawowar Amna. Ta je ta ɗauko Ashraf ta goya shi. Ai ta wannan fi'ili, bare ma idan ta ga Shattima yana nan ko idan ya shigo da shi. A amshe shi a goya shi baya ram. Da Amna ta dawo sai kuma aka koma gurinta. Sam Amna ba ta ba da ɗanta, idan ta zo sai ta ce yana bacci ko za a yi masa wanka da dai sauran uzuri, har dai ta gane ba a son ba ta shi ne ta haƙura. Sai ma wani sabon haushi da ta tsinci kanta wanda kuma ba ta da damar magana. Shine idan Shattima yana ɗakin Nafisa ko Amna baya fitowa da wuri, ta san yana can yana wasa da yaran shi. Haka dai yakan zo da Ashraf dan Amna ba ta ba da yaranta. Yakan ba da duk hankalin shi akan yaron, yana yi masa wasa, wani lokacin ma ko tana magana baya ji, sai idan ta yi dabara ta amshi yaron ta goya sannan za su yi hira. Hakan yana matuƙar ƙona mata rai. Salma kuwa karatunta ta sa a gaba. Sannu sannu su Salma sun zana jarabawa fita daga JS sun shiga SS1. Har lokacin Salma bata ƙara ƙiba ba, sai dai tsawo. Amma cuɗanya da yaran masu kuɗi irin su Salma ɗan ƙasa da sauransu ya sa ta waye sosai. Babu yanda za a yi ka ga Salma ba kai tunanin cewa 'yar masu kuɗi ba ce. Zuwa yanzu ta manta yadda Shattima yake fara'a. Ta fi sabawa da yanayin shi na yanzu. Tana kallon shi matsayin wanta mai kula da ita, kuma wanda take shakkarsa. Sai dai ta kasa manta kalaman nan nasa masu muni da ya mata. Hakan ya taimaka ƙwarai gurin ƙara nesanta zuciyarta da san Shattima.
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabarinka ke maku fatan alkhairi.